Sai Annabi Musa sai ya kama bin hanya mai kaya, tiryan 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 tiryan, yana gudu, yana gudu, yana gudu. Me ya faru?
فلما ورد ماء مدين.
Yayin da ya zo wurin, wato sai da ya zo Madayana, yanzu ya iso Madayana, gashi nan.
وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Sai ya tadda waɗansu al'ummai, wato suna shayar da dabbobinsu a bakin wani rijiya.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Sai ga waɗansu 'yan mata guda biyu tazudani, wato suna kakkange dabbobinsu.
قال ما خطبكما؟
Sai ya ɗan matso kusa da su, domin ya ga gashi ana ta kokuwan ɗiban ruwa, ku kuna cikin ni'ima ne. Wallahi in ka je garin da ake wahalar ruwa, a bakin rijiya ba ranar da za a zo ɗiban ruwa a bakin rijiyan ba a yi dambe ba. Kuna zaune a birni, matanku suna, mazanku suna kawo muku ruwa faro, su kawo muku fiye wata. Wata mata ce ba na shan fiye wata, wata ma tsaban mata samu bulus da fiye wata ma za ta yi alwala. Kuma ga ruwan, kuna zaune ba abun da ya dame ku. In an ce menene, ku ce wallahi Najeriya talauci. Akwai talauci, amma waye bata da hijabi kala biyu mu mata ajo mu tara mata kaya? Waye bata da hijabi ta daga hannu? Hijabinta kawai a duniya guda ɗaya ne, bata da wani hijabi. Ni farkon kyauta wannan Faisal, ka tura mata 20,000 ta je ta sai hijabi. Wace ce a nan? Ba talaka. Eh dai fakiriya. To a lokacin sahabbai akwai matan da sharing suke yi da mijinta, wato canje, wato kwarjalle in ta ɗaura guda ɗaya, mayafin in mijinta ya ɗaura kwarjalle, kwarjallensu guda uku ne, ta ɗaura ɗaya a ƙasa ta yafa guda ɗaya, mijinta kuma sai ya ɗaura ɗaya a ƙasa, in zai tafi masallaci sai ya rafa ya rufe jikinta, ya rufe jikinsa. Saboda a musulunci in mata za ta yi sallah dole ne ta rufe hannayenta, ta rufe fiskanta da ta rufe jikinta da ko'ina, illa wajaha wa kaffaiha, fiskanta da tafin hannunta. Kuma in ta zo za ta yi sallah, yadda maza suke sallah haka za ta yi sallah. Ko ta yi ƙabalu, ko ta yi ƙabalu haka, ta kama hannu haka, ƙabalu kenan. Ko ta yi waba'u, ta ɗaura hannu haka, kun gane? Ko ta yi sadalu, ta sake hannu a ƙasa, kun gane? Wajen yadda maza suke buɗe karatu, ita ma za ta buɗe. Wajen maza inda suke yin asirce, ita ma za ta yi asirce. Inda maza suke yi su ɗan buɗe kafansu kaɗan, su ma haka ita ma za ta ɗan buɗe kafanta. Waɗansu malaman fuqaha ne suka ce wai ta haɗa kafanta, saboda in ba haka ba wani abu zai iya zubowa daga haila ko wani abu ya zama. Shine malaman tarihi suka ce ko ta haɗa kafan, in zai fita sai ya fita. Don haka kawai ta buɗe kafanta daidai faɗin jikinta, ta buɗe kafanta daidai faɗin jikinta. Kar kuma a je a ware kafa kamar za a yi kamar za a tare ball, goalkeeper Barcelona ko Manchester, za ka tare ball. A'a, ba kamar wannan ba. A yi kafan daidai da shape ɗin jikin mutum. Ina fata an gane. Kuma a rere kira'an Ƙur'ani, ba wani ta zo ta yi zum kamar jirgi somari mai tafiya a ƙarƙashin teku. A'a, ta zo ta ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kai masu gasan karatun Qur'ani, kuna kallon bakina, ni ba tajawidi nake yi ba, don Allah kar ku kama ni da kuskure. Yanzu za su ce bai faɗa kaza ba. In kana biye irin yare, ko yare ne yanzu in kana magana da yare, akwai wanda ya yi ilimin abun zai ta cin gyaran ka. Haka Qur'ani, wanda suka ƙware wajen tajawidi, in suna kallon bakinka yadda ka yi a tajawidi, za su faɗi bakinka yadda ya kamata. In gane ko? Amma ka iya karatun ka, iya wanda Allah ya hore maka shi za ka yi karatu da shi, iya wanda malamin ka ya koya maka. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka.